Mai san ilimi da harkar ilimi kaɗan ne a cikin mutane. Ina fata an bayanci wannan. A daidai nan nake kira da jan hankali zuwa ga masu zagin Malam Lawan. Malam Lawan Triumph malamin sunna ne, malamin da yake koyar da tafsirin Alkur'ani da hadisai da fiqh ne. Ba daidai ba ne in ya samu kansa a fahimtar ku a wata jam'iyyar da ku ba kwa ganin ta dace da shi, ko kuma yana yin bayani don wani dalili, ku dinga zagin sa. Wannan ba daidai ba ne. Malami ya wuce wannan matsayin, malami ya wuce wannan kimar. Ku kiyaye zagin sa. Zan iya ma kuskure, muƙaddara ni dan Kwankwasiya ne, muƙaddara haka, da umarninka kai da ban san ka ba, baka san ni ba, nake Kwankwasiya, ai da manyan nake hudda ba da kai ba. Kai kuma dan kuci ku ba mu me naka? Ina fata an bayyance wannan. Malam Lawan da manyan ka kila yake mu'amala ko wannan zai iya daidai, zai iya kuskure a mazauninsa na dan adam. Kai ne zaka zo ta hanyar zagi ka gyara masa? Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Zaginsa da ake yi, wasu su shigo su yi rubutu su ce wannan, wallahi wannan ya saba, ba daidai ba ne. Malami mutuncinsa da kimarsa ya wuce a zage shi, ya wuce a ci mai mutunci, ya wuce a aibata shi, ya wuce wani kazami ya rubutu a kansa ya dinga zaginsa ko ci mai mutunci wanda bai kai ko farcensa ba. Galibin masu zaginsa da zaka zo ka ajiye suka ce su tilawar iya Suratul Baqara, wallahi ba za su iya ba. To matsayin wannan da mutuncin wannan ai ya wuce ka zo ka ci mai mutunci ko ka zage shi. Ina fata an bayanci wannan. Ya wuce ka zo ka ci mai mutunci ka zage shi. Kuma idan so kuke mu gaya muku gaskiya, mu a aƙidan mu zanga-zanga ba ta mata ba, ta maza ma haramun ce. Ko ba haka ba ne ba? Haramun ce. An bayyanta? Ba na jin daɗi wannan zagin da ake masa. Duk wanda ya zagi Malam Lawan dan baya tare da inda yake so a siyasa, to waɗanda suke tare da kai ma ranar da basu ma daidai ba za ka zage su. Zai zama ma'aunin shine kawai in na yi abin da kake so ka yaba min, in na yi ma kuskure kuma shine ka ci mutunci na. Wannan kuma ba shine ma'aunin ba. Tare da haka muna ƙara jaddadawa ra'ayinmu a Kano, Allah ya tabbatarwa da mai gaskiya. Ku faɗa ji. Allah ya tabbatarwa da mai gaskiya. In Allah yadda Kano tana, ina fata an bai wannan. Allah ka tabbatarwa da mai gaskiya. Allah ka kare mutuncin Kano. Eh, wannan kuma mu shine ra'ayinmu. Eh, ai shine magana ta gaskiya. Wa fi riwayatin wa kaifa ra'aita. An bayyanta ko? Qala wa kaifa ra'aita, annabi ya ce ya kai ka gani har ka gane cewa ban yi adalci ba? Qala lam araka adalta, ya ce ni ban ga alamun kai adalci ba. Haka ya gaya wa annabi. Wa fi riwayatin, a wata riwayar, ya Muhammad wallahi ma adilta, wallahi ma ta'dilu, ce wallahi baka yi adalci ba. Wa fi lafazin, a wani lafazin, ma araka adalta bil qismati, ya ce ni ban ga kayi adalci cikin wannan rabon ba. Duk waɗannan ruwayoyin da nake karanta muku, na karanta muku su ne don ku gane jafa'i na irin mutane da masifa ta irin mutane. Annabi ya yi haƙuri ko bai ba? A wannan lokacin fa ba wai iya Sayyidina Umar ba, ya zo a wata ruwayar Khalid bin Walid sai da yayin yunkura ya ce ya ma'aikin Allah, kai haƙuri kaman izini in sare mawuya. Shine sai annabi ya haɗa duka su biyun ya ce musu a'a, ai sai a ce ni ina ba da umarni a kashe sahabbaina. Kuma wannan fa ba sahabi ba ne, amma a ganin mutane na nesa waye? Kun gane me nake nufi? Duk munafiki ba sahabin annabi ba ne ba. Sa Abdullahi bin Ubay bin Salul ɗin ba sahabbai ba ne ba. Babu wani sahabi wanda yake munafiki, babu shi. Ko da mutum yana tare da annabi a da'awa amma ta baka, garinsu ɗaya, suna Madina suna waye, amma da'awarsa ta baka ce, ya ƙuluna bi afwahihim ma laysa, to ai ba za a irga shi a cikin sahabban annabi ba, baya cikin sahabbai. Haka wannan munafiki ne, baya cikin sahabbai. Abdullahi bin Ubay bin Salul munafiki ne, ba sahabban annabi ba ne ba. Shine abin da wasu har yau kuma sun kasa ganewa. Ma dama wannan mutum an ƙirga shi a cikin munafikai, to ya fita daga ka'idar me sahabbai, saboda sahabbai gaba ɗayan su adalai ne. Ina ba ta bayyance wannan. Wannan shine. Qala sallallahu alaihi wa sallam, sai manzo Allah ya ce wailaka, Faman ya adilu idza lam a'dil? Kai can ka tar da kai wulakantacce, waye zai adalci in ni Annabi Muhammad ban yi adalci ba? Wa fi riwayatin, a wata ruwayar manzo Allah ya ce, man yuti illaha idza lam ati'hu, waye zai wa Allah ta'a idan ni ban yi wa Allah ta'a ba? Waye? Babu. Wanda manzo Allah ya ce, man yuti'ir rasula faqadi ata Allah. Annabi ya ce, waye zai wa Allah ta'a? Ba shi ya ce ana atqakum lillah, a wata ruwaya wa ana akhshakum lillah, na fi ku tsoron Allah, na fi ku khushu'i a cikin bin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ina ba ta bayyance wannan. Wa fi riwayatin, a wata ruwayar Annabi ya ce awalas.